Kahin mu shiga cikin tafsiri, yana da kyau mu waiwayi baya kaɗan.
Na'am.
Me sababin da ya sa na fara tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallacin Bangayas? Da ina gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin ƙungiyar Ihya'us Sunna a masallacin Kuba. To Allah bai ɗore wannan tahiya ba, sai Allah ya mun gam da katar na bar wannan ƙungiya. Duk da na bar ƙungiya, sani na dai masallaci na Allah ne. Shi yasa Allah ya ce wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Sai ne tsammanin tunda masallaci na Allah ne, ba na wani ba ko ba wata ƙungiya ba ko tawaga, abin zai ci gaba kamar yadda aka saba. Zo a yi karatun Alƙur'ani, mu amfana mu da muke karanta shi muna fasarta ma wanda suke gabanmu, su ma su amfana da abin da muke gaya musu nasa. Bayan kwana 2 abin kamar ya tahi kamar bai tahiya, ana alama da ke nuna kura da mi da hali. Ƙarshe dai wata rana da rana na shigo masallacin Quba, sai na ga motoci da mutane, sai na tabbatar da cewa akwai zama da ake yi. Ni kuma ba na ƙungiya, na barta wannan lokacin. Sai na ga barkar in shiga, saboda in na shiga wata alama ce da ke nuna cewa me ya kawo ni. Na zo in shi abin da ake tattaunawa ne, kuma wataƙila ba a buƙatar in zo a wannan lokacin. Sai na zo bakin kasuwa, ina aje mashin, ban riga na sauka akan shi ba sai ga apel. Na ɗauki apel daga mataimakin ƙungiyar Ihya'u ne, wanda kusa yanzu shi ne shugaba ke. Wane ne wane ne? Muna sanar da kai, yana nihin ni kenan, cewa mun dakatar da kai da ba da salloli guda 5 a masallacin kuma. Ya ce to babu laifi. Sai na ce to akwai darasa da nake yi na karatuttuka a ciki. Ya ce su ma an dakatar da kai game da ba da su. Wannan shi yasa sai na bar wurin, saboda masu wurin suka ce sun dakatar da ni akan gabatar da mi karatuttukan da ake. Ina nan sai muka yi shawara da Malam Hashir hafizahullah. Malam Hashir sai ce da ni ka iya zauwa masallacin Bangazi ka yi tafsirin, sannan darasinka guda ka iya zuwa ka yi shi Masjidus Sahaba ko?
Na'am.
Ce to babu laifi. To kaga a ƙa'ida ni yadda na sani, shi ya sa ma na yi shawara da Malam Hashir akan cewa ya za a yi ga abin da ke faru. So da na san da cewa kusan shi ne wakili a wurin, to amma ban san yaya ya karɓi wakilcin masallacin. An gane ko? Sau da ni a matafiyata a tsari na, idan har za ka yi masallaci ka ce gashi a matsayin in wakilce shi in jagorance shi, to sai ka hudda hannunka tsatsab daga cikin shi 100%.
Na'am.
In akwai abin da za ka kawo a ciki to bai wuci shawara ba, ko kuma in wani abu ya ɓaci kasancewa abinka ne da kake alfahari da shi cewa za ka samu sakamakon shi gobe alƙiyama, wannan ka zo ka gyara. Wuta za ka biya ka zo ka biya, ruwa za ka biya ka zo ka biya, duka dangin alheri ne da kake sa tsammanin samun ladan shi wani Allah. Amma ya zamanto da an yi wani abu tiryan tiryan wani ji wurin ka ya ce wa yau liman ya yi kaza ya faɗi kaza, kai kuma ka zo ba na karɓar wannan ko guda. Ba na yarda da shi. Za ka ba ni wuri masallaci ne ko makaranta, sai mun yi da kai da waje. Za ka cire bakinka 100%, za ka jaye hannunka in dai ba wani aiki da ya shafi masallacin da za ka fitar da kuɗinka ka yi ba ko gyaransa, in ka yi zan karɓa. So da ababen da suka sha faruwa wanda na shaida kuma na gani.
Na'am.
Ina fata mun gaya. To na yi zaton kusan kamar haka ne. Sai na zo na karɓi tafsiri ina gudanar da shi a masallacin Bangas.
Kuma da nake cewa majalisin tafsiri na masallacin Bangazi, saboda ban san da cewa wannan masallacin yana da wani suna da aka mishi ba dan a san wurin, sai nake danganta shi zuwa ga wa?
Mai masallaci.
Mai masallaci. Haka muka zo muka ci gaba da tafsiri, muna tafiya muna karatu. Duk ranar Litinin muna tafsiri a ciki. A Ramadan kuma muna tafsiri kamar yadda muka saba, bayan Ramadan kuma mu ci gaba da yadda muka saba. Haka ake yi. Maganganu sukan zo mana daban-daban ta ɓangaren mai masallacin ta hanyar wasu, sai dai ba za mu gaskata su ba. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Mu abin da muka sani ba baya da wannan matsala. Mu abin da muka sani muna kyautata mishi zato. Shi yasa in ka kawo mana zance ba za mu karɓa ba kai tsaye. Ina fatan mun gane. Sai mu ƙyale ka, ba za mu karɓa ba, sai mu tafi akan asali mutumin nan lafiyar salau, mu san da cewa ko ta matsala. Ina fatan mun gane. Bayan haka sai aka yi matsala da na yi magana akan wannan al'ada ta shekarun baya a 2024. Da wannan matsala ta faru, aka yi ta kai ruwa inuwa kusa jiya ko?
Ruwa rana.
Ruwa rana. A kai kawo, a kai kawo, gari ya yi zafi. Ƙarshe dai muka je komisariya, ƙarshe dai kaza da kaza, kaza da kaza, har ya ƙare kamar yadda na sha faɗar haka. To sai zamanto maganganu kada biyu suke zo mana. In wata ta zo mana, sai ta zo mana da nufin goyon baya da ƙarfafa mu, amma wadda za mu ji a baya kuma kwari baya ce. Kaga wannan abin sai zamanto abin ban mamaki, ko ba haka ba? Dan uwa Malam Hashir ya ce mini, ya ce da ma'abucin wurin dan Allah ya bar saka bakinsa a matsalar masallacin, hakan shi zai fi dace. Ina fata an gane. Shi kenan muka tafi, wannan ta wuce, wannan ta wuce, aka tafi. Wannan shekarar sai irin wannan jaraba ta faru. Ba ni na faɗa ba, ban ce a faɗa ba. Amma in an faɗa raina ba zai ɓaci ba, saboda gaskiya aka faɗa. To sai aka je aka kai ƙara na da cewa ni na faɗa. Kusan war haka ina kwamsiriya can ne sallan magarba, wanda suka kai ƙaran muka zo muka zauna da wanda shi shugaban kwamsiriya ya sa ya mana shari'a. Muka zamna, sun kai su wajen nawa, ni kadai. Muka fara tattaunawa, me yake faruwa? Ya ce abu kaza haram. To shi kenan, ya ce mai shari'a, yanzu abin da ke nan sai ku shirya, sai ku yi bayani, ku ka dalilin da ke nuna cewa abin nan halal ne. Daga baya shi sai ya kare. Suka ce ba wannan ya kawo mu ba. Ba wannan ya kawo mu. Kawai mu abin da muke cewa duk wanda ya ce haka nan kamar zagi. Shi kenan muka fito waje aka yi sallah. An gama sallah kenan, sai babban na komisariya gaba ɗaya ya fito daga masallacin, muka haɗu. Ga tawaga sun zo suna ta jayayya a kaina. Ko da ya zo ya dibe ni, kaga da dama shekarar can an sha kunne na za a ce an ce kar in ƙara magana akan mi, in na yi magana akan ta matsala ne. Maganar da na yi ta wadata a matsayin wa'azi, kuma za ta dinga maimaituwa saboda sauti ne, wasu za su adana su dinga maimaita shi. Don haka kar in ƙara wata magana, in yi simi akan haka. Zance aka ce ya zo daga gwamnan jiha, Allah tsare su ya kare su ya dora su akan daidai. Ya ce to shi ke na sallama akan. Yanzu da ya fito shi ya san da wannan magana, ko da ya gani ya ce, malam, menene kuma? Dama ba an ce kar kai magana akan wannan abu. Ya aka yi demir ventikat maka ya maka da kai da zafi haka ba? Sai na ce to tambaye su wanda suka kawo karan me yasa suka kawo. Yadda bi su ce aka yi, suka ce yaran shi suka yi magana. Sai ce a ba yaran shi ba, kuna da tashi? A'a, bisa konkin shi ne. Ya ce a'a, Sau da ya san kwant, wani na buɗe kwant da sunan wani, har hoton wani zai iya azawa. Ya ce kuna da nashi? Suka ce. Ya ce mu ko dan shi ya yi bayani akan wannan mas'ala, ba za mu kama shi a madadin ɗansa ba, ɗan za mu kama. Don haka kuna da nashi? In ba ku da, kowa ta yi sha'anin gaban shi. A ana jin tsoron kaza da ka ce kai, kowa shi harka gaban shi, ba wani abu ci malam ka ta gina kai zaman ka, su ma kowa ta shi. Ana nan jim kanan suka ce a turawa aka yaka ce a tsare shi. Sai suka ce in dakata, akwai manya da za su zo, limammai da malamai. Jim kaɗan sun kai mutum takwas ko abin da ya haura haka suka zo. Da suka zo suka shiga wurin kwamsarkin babba ko jagoran kwamsari duka. Ya kamata in shiga saboda ni ake tattauna a kaina, ni dai ba a kire ni ba. San me suka ce ba. Ƙarshe da ya fito ya ce to ustaz, wannan matsala kai ne za ka maganinta. Suna lallashe su. Ni dai na shiru dan ban ji daɗin wannan magana. Sai nake ganin cewa wanda ake ganin cewa baya da dalilin da zai sa a yi wani abu, kuma wanda aka kawo ƙara ba same shi da wata, me ake cewa ba, rashin gaskiya ba, wa ya kamata a ba haƙuri cikin biyun?
Wanda
aka kawo ƙara aka bata mishi lokaci. Amma duk da haka sai na karɓa, ba matsala, saboda ba shi ba ne hadafinmu, ba shi ba ne muke hange. Har magana suka gai mai muni, mai zafin gaske, wadda ni a tsari na wallahi ba ni haƙuri da ita. Shine ka gaya min ƙabila ko ka nuna mini ni ba ɗan asalin wuri ba ne, na rantse da Allah duk girman ka sai na gaya ma magana. To amma ana wannan yanayin na ga ba wurin gayin ta ba ne, saboda ana son zaman lafiya ne da kwanciyar hankali a daidai wannan wurin. Amma ka'ida ta ce yau har gobe in ka gaya mini ita, na rantse da Allah duk matsayin ka sai na sarfa maka magana wadda za ta zafafa maka. Irin wannan wanda ka gaya, ba ni yarda da karɓar ƙabilanci ko ƙasƙanci ko ka nuna kafi ni, wallahi ko maka zage ni da kama haka. Amma na yi haƙuri ne shiru na ƙyale. Bayan wannan ta wuce, na zo gida, suka ga babu nasara ko, sai suka nemo wani bidiyo na musamman, suka ce kai yanzu ba akan waccan matsalar ba ce, a wanga bidiyon ne suke da jayayya. Suka ƙara kawo shi. Da yarki ya ce ka je ka ya ce mu mai shari'a, ka je ka shurare shi, mai shuraren mutane, in akwai wata matsala sai ka kiro ni, a kiro ni. Ya shurara ya ce shi bai ga wani abu. Aka ce musu kai, waga bidiyon wa'azi ne kamar yadda kowa ke wa'azi, babu wani abin tuhuma a ciki da za a kiro mana kai. Da haka shi kenan. To dai ƙarshe zance ne mai tsoka in kai ku nesa. Shi ma'abucin masallacin da muke tafsiri kahin yau, sai na ji maganganu na yaɗuwa ta ɓangaren shi. To ni har ga Allah, kasancewa ta da shi, zamanmu da shi shekaru da shekaru muna tare, ban taɓa zaton irin wannan magana za ta fito daga bakin shi ba. Don haka da aka gaya mini, kuma wanda suka gaya mini wallahi malaman makaranta ne, na ƙi karɓa, duk da malamai ne suka gaya mini. Saboda kyakkyawan mu'amala ta da shi, na ƙi yarda. Sai na ce bari in mishi message tunda an ce baya gari, in ji wai da gaske ne. Sai na mishi vocal zuwa dare sai kira ni. Eh, wane maganan nan haka nan ne, ni na gaita. Na je na ce ni da ku babu wata alaƙa sam, ba ni harkar ku, ba ku harkata. Don haka ni karatun kuma ba ruwana da shi, ba ni halarta shi, ban taɓa zama cikin shi ba. Haka ya faɗa. Ina fatan mun gane. Don haka ba shi ba mu, ba mu ba shi. Wannan daga bakin shi, kuma ni da shi waya muka yi shi. Ya ce to ba matsala. Da wuri na mai wuri ne ko ba matsala. Amma ban ji daɗin cewa ba ni ba kai ba ku ba ni can wurin wa'anda ya kai ya musu. Da haka shi yanzu wuri na shi ne zai yi jeran kayan shi gaba ɗaya. To ba matsala. Abin da ya sa na kawo ga labarin, na kar mutane su dinga cin haƙƙin wasu, suna ganin cewa wasu ne suka riƙe. Billahi lazi wanda ake tsammanin cewa wai su suna ganin za su iya hana mu tafiyar da'awa da karatu, wallahi ba su isa ba. Kuma wallahi ba su iya. Ba su iya. Da'awar sunna ba abin da ya iya tare gaban ta ya hana ta ci gaba, Allah. Babu shi. Kuma an kun iya tunawa, ku tuna da a garin gaya sunna ta kahu. Da mutum nawa ta kahu? Wani irin wailata ne ba su gani ba?
Tabbas.
Sun bari Sun daina? Ina abokanan adawarsu? Suna nan? Me suka shuka, me suka girba? Da'awa kuma ta tsaya? Ta tsaya. Kowane malami an kama malaman haya garin gadan su watsa tahiyar sunna suka kasa, kuma wallahi ba su iya. Malam Awwal ya zo nan yayi ta waƙen shi, za bayani dama mawaƙi ne, ya dinga ƙarere annabi ya ce ɗan izala kaza, ko ya san ƙarya ce. Yayi abin da ya ga dama, ya kwashi al'umma masu yawa, wanda in ka gani ji za ka yi kawai ya mamaye garin. Kayan ajima ina yake, ina labarin shi, ina almajiran shi, me ya saura na kufan shi a yanzu akwai shi? Ɗan dagirawa da aka taɓa kawo nan garin, muna ya ɗora ƙur'anai yake akan kanshi ya surfa mu Allah da annabi ƙarya. Ɗan izala kafirai ne, makarantar mata kaza ne, in ba haka ba ƙur'annan su ce shi. Wannan abin yana daga cikin mafi girman ababen da suka yi tasiri wurin ƙin karɓar gaskiya ga lattijanmu gaba ɗaya, saboda imaninsu da ƙur'ani, kuma sun ga aza ƙur'anin aka yi a ransu.
Kuma gaskiya ne su sun ɗauka.
Billahi allazi sa shi guda ba lokacin mu ba ne, mun san ba gaskiya ba ne, amma yana sabkiya za mu dora akai. Mun san ba hanya bi bace ba, amma dan mu rusa wannan bannar da zai iya kawo cin al'umma. Hakan ya faru a Najeriya lokacin halakakken ga mai rantsuwa da Qur'ani. Kun san shi, me yake ce mishi? Mai guduma.
Mai guduma.
Mai guduma ya je wani gari da ake ce mishi Dauma, wa'azin ma sunan shi rantsuwar Doma. Da ya je garin ya dinga aza ƙur'annai ga kai, izala kafirci ce, makarantar matan armi kafirci ne, maulidi gaskiya ne na Allah da annabi ne, in ba gaskiya ba ne ƙur'annan su yi dugu-dugu su yi jaka-jaka su hallaka shi. Waye ya gama ya ƙare, yana ida samari guda bakwai suka shigo hili, suka ce duk sai sabansa. Daga cikin wanda ya rantsuwa da aka ba shi wanda ya rantse cewa mai guduma kafiri ne. Ya Allah, in ba kafiri ba ne Allah ka hallaka da wanga Qur'ani. Kuma aka watse lafiya. Gero ma Allah ya kanshi da gafara ya taɓa yin haka dan ya magance irin wannan matsalar garin su. Ina fatan mun gane. Shi yasa sun yi ƙoƙarin ruguza tahiyar sunna, su lalata ta, su sa a manta da ita, sai aka manta da su tahiyar sunna ta daga. Shekarun baya akwai mu wasan labarin mu ma wasan za a yi mu, kuma wallahi nan gaba su za su taso, wanda su mukin da muka zo mu muka saka mu karatu, kuma yi karatu a hannun wasu daga cikin 'yan bid'a wanda za su zo ba su san ɗan bid'a ba, ba su taɓa tsugunnawa gaba su kai na rantse da Allah ba su saura mashi. Ina fatan kun gane. Da ka tahiyar sunna ga wanda suke ganin wasu suka dakata, wallahi ba su iya, ba su iya. Ina fatan mun gane. Kenan wanda ya ce ya tsaye da wurin shi, mai wurin ne haku zargi kowa. Muna fata Allah ya gyara lamarinsa, ya inganta sha'aninsa, abin da yake jin tsoro Allah ya kawo masa da shi.
Amin.
Tafiya tana tare da jarrabawa kullum. Wani bi jarrabawa tana da amfani dan takan fiddo muku mutanen da ba tare da su kuke ba, amma suna nuna tare kuke. Haka jarrabawa take. Da mizan lahu khabitha min at-tayyib, haka yakan faru. To kaji asalin mi dakatar da karatu a ina?
Masallacin Bangazi.
A wancan masallaci. Abin ya fi ƙarfinsa watakila, kuma yana jin tsoron sha'aninsa da sha'anin abin da yake gudanarwa na rayuwarsa. Muna roƙon Allah ya kare masa wannan abin, amma ya sani tahiya ba ta rabuwa da mi?
Da jarabawa, tabbas.
Sannan abu na biyu game da masallaci umuma, duk wanda Allah ya ba shi dama ya mallaka mashi dukiya har zai gina masallaci, to ya gina shi dan Allah. Niyyar sai ya samu lada wurin Allah. Sannan ya wakilta mu mutane nagari na ƙwarai wanda a tsammanin shi za su iya kiyaye masallacin shekaru aro-aro. Dan da raya masallacin ne shi zai sami mai Ya sami.
Lada.
Ashe kai da ka gina masallaci, wanda ya raya masallacin gata ya maka. In kana da abin biya ma kai mai biya shi, saboda gata ya maka. Ku gane, duk wanda zai masallaci, wallahi duk limamin da ya riƙe maka wannan masallacin ya maka gata mai girma, da riƙe wannan masallacin da tanada shi Yin zikiri da karatu da durus a ciki zai sa kai ka ɗaukaka, ka samu lada da kusanci a wurin Allah.
Na'am.
Gwargwadon yadda ake raya shi, ake amfani da shi, gwargwadon yadda za ka samu sakamako mai yawa a wurin Allah madaukakin sarki. Ashe kai da aka kama masallaci ana maka aiki a ciki, gata aka maka, ba wai kai kama mutum gata da kamshi masallaci. Ina fatan mun gane.
Na'am.
Ladan da ke zuwa na kiran sallah biyar biyar shi ake yayi?
Ba.
Eh?
Ba.
Idan ya kira a masallacin ka, zaka samu ladan masallacin ko ba za ka samu ba kai da ka gina?
Za ka samu, za ka
Wanda ya sha inuwa, za ka samu ladan ko ba za ka samu ba?
Za a samu.
Wanda ya zikiri ba ka samu ko ba za ka samu ba?
Za a samu.
Wanda ya karatun Qur'ani, durus da ake, za ka samu ko ba za ka samu ba? Ashe masu raye wannan wurin gata suka maka. In kana da mutanen za ka ganin girman su da kima, ba su yi kamar da wanda suke raya maka wurin da ka gina dan Allah.
Na'am.
Haka makarantar ne da ake yi, duk makarantar da ka yi ka gina dan Allah, ka wakilta wanda za ka ba bayan ka tantance, ka tabbatar da mutanen ƙwarai ne da za su iya tsare ta su kare ta, to ba da ta dan Allah, wakilta musu, ba su takaddun wurin, tsame hannunka, ka yi fatan su tsare maka wuri. Kuma tsare maka wurin da za su yi a makarantar nan suna kula da ita, ana karatu a ciki, wallahi babban gata suka maka, ba kai ka musu gata ba.
Na'am.
Gata suka maka, wanda kayan makarantar ne don ka samu min?
Lada.
Lada. Da raya ta ne za ka samu min?
Lada.
Lada. Yanzu masallacin da aka zo aka yi shi inda bai dace ba, babu kowa wurin, ƙarshe jakai da dawakai da awaki za su riƙa zuwa suna yi ne ciki. Ina fa'ida shi take? Babu. To amma kaga kayan makaranta, malami ya tsare ta, an kafa ɗalibai ciki, an tarbiyyantar da yara, an karantar da su Qur'ani.
Sun sabki.
Sun har da ci.
Na'am.
Kai a ce ma yaro 100 ko 200 ko 300 ko 1000, sautin Qur'anin su yana tashi sama a inuwar da ka gina dan Allah, ko wani irin matsayi ba za ka samu wurin Allah. Wa'annan mutane me ya kai girman kima su a wurinka in ka san me kake yi? Babu abin da ya kai kima su. Shi yasa kar ka yarda wani ya maka masallaci ya riƙa ganin cewa gata ya maka. In gata ya maka, ya riƙe kayan shi ya riƙa ba da sallah.
Na'am.
Ina fata mun gane. Shi yasa da dama mutane da kira na, na yi masallaci unguwa kaza, yana son ci a dibi dan unguwar da ya fi kusa da wurin, saboda na san wahala ce, aiki ne wanda yake son jimiri da dagewa ya zuwa mutuwa, ba da lokacin da zai yi kewa. Sai ce nemi na kusa da kai, a wakilta shi ya tsare ya dinga ba da. Ko ce a ya gina masallaci yana sai ya cinca, ba ka canza limamin ka ba saboda ni ba ni yarda da wannan. Ku yi shawara, limamin kan ba da laifin ku, ku ci gaba da sallah, da me za a canza shi? Shekara nawa na riƙe da tsohon masallaci, sai da aka mashi gyara, aka yi karo, aka yi komai haske, sai a canza shi a cikin masallaci. Dan me ba shawara a canza shi ba sai yanzu a canza shi? In dai ba wani ba ne mabannaci da ke kawo ɓanna, wannan kuma wani abu daban, amma nasiha ya sha wannan ɓannan da yake kawo. Wannan nasiha game da abin da ya shafi mai kenan, wanda zai gina masallaci ko makaranta saboda Allah, ya sanya ta hannun wanda zai sanya. To kun ji sababin da ya sa muka baro masallacin Balbas. Mai wurin ya ce a daina, kuma ya ce fi sabilillah, ya gaya musu mu da shi babu wata alaƙa ko guda, tahiyar mu ba guda ba ce, don haka darasin mu ma baya alaƙa. Allah ya sa ya gane daidai, ya tabbatar da shi akan daidai, ya sa kuma ya fahimci gaskiya ya dawwama kan.
Amin.
Ina fata mun gane.